Wannan taure sunansa Kokawa. Kokawa dai taure ne mai son ƙiriniya da tsalle-tsalle a wannan daji. Duk inda ya je bakinsa baya rufuwa. Yakan shiga cikin ƙananun dabbobi irin su zomaye ta tsalle-tsalle yana bin su da gudu wai wasa suke yi, ya hana su su huta, ya hana su su shaƙata. Haka dai halinsa yake, hatta shi kanshi zaki bai raga masa ba. Yakan je ya samu zaki ya ta tsalle a gabansa wai sai sun yi karo. Idan ya je ya tarar da zaki yana bacci, yakan je ya hau kan bayan zaki ya ta tsalle ya hana shi ya huta. Hatta ita kanta giwa haka yake yi mata, zai je ya same ta, duk da giwa ana kallon ta dattijuwa, amma zai je ya same ta ya ta tsalle wai sai sun yi karo, sai dai ta yi murmushi ta kalle shi, ta san ƙuruciya ke damunsa. Yakan samu lokaci ya kai ziyara a sheƙar tsuntsaye domin ya firgita su su tashi su gudu, ya kwashe ƙwayayen nan ya je ya ɓoye. Haka aka yi ta haƙuri da shi don kowa ya san haka halinsa yake. A wannan daji duk inda yake yana son shiga cikin dabbobi ya ta ba su labari. Duk da dai sun san cewa yana ta bugawa yana wari baya son yin wanka, amma haka aka yi ta haƙuri da shi saboda an san halinsa haka yake. Ga shi da son nuna gayu, shi wai ɗan gaye ne. Wata rana Kokawa yana cikin tafiya a wannan daji sai ya ci karo da gidan zuma. Ya yi murna don zai sha zuma ya ƙoshi. Ya zura hannu domin ya kwashi wannan zuma ya sha. Ai kuwa yana zura hannunsa sai hannu ya maƙale. Ya yi ta ihu, dabbobi suka zo suka yi ta dariya. Suna ta ihu suna cewa, "O yau Kokawa ne ke ihu." Ai kuwa giwa da ta gani ta tausaya masa, ta zo ta jawo shi da ƙarfi ta cire masa hannu. Kokawa ya yi mata godiya, ya yi nadama abin da yake mata na rashin kunya a baya. Kunya ta kama shi. Giwa ta ce, "A ba komai, ai dama ƙuruciya kenan." Tun daga wannan rana Kokawa sai ya fara canja halinsa. Ya rage wannan tsalle-tsallen da yake yi da wasan banza da dabbobi. Ya dinga mutunta su kamar yadda suke so. To wannan babban darasi ne a rayuwa cewa abin da baka sani ba kada ka yi wasa da shi don zai iya zama hatsari a gare.